Suka don yin kira ga shugabanni wata hanya ce da al'umma kan bi don neman a kawo gyara a tafiyar da shugabanci. To sai dai shugabanni da dama a ƙasashen Afirka ba kasafai sukan karɓi wannan kiran ba. A Najeriya a baya mun ga yadda kama daga matar tsohon shugaban ƙasa ta sa aka kamo mata wani matashi don ya soke ta. Mun ga yadda gwamnoni ke ɗaukar doka a hannunsu ta murƙushe ire-iren waɗannan al'umma. A baya-bayan nan wata matashiya ta shiga hannun gwamnan jihar su bayan da ta yi wani bidiyo tana kiran ya ɗauki mataki akan halin da al'umma ke ciki. Shin me ke sa shugabanni ba sa yin ido huɗu da waɗanda ke sukan lamirinsu? Wasu na cewar masu yin wannan sukar suna wuce gona da iri. To domin tattauna wannan batu mun gayyato muku ɗan jarida wanda ya ƙware a fannin dokokin kafafen sada zumuntar zamani, Naziru Mika'ilu. Kazalika akwai Isa Sanusi, jami'in ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International da ke Najeriya. Ni kuma ni ce Binta Aliyu Zurmi. To malamai, barkanku da kasancewa da mu.
To barka dai.
Yawa. Malam Isa Sanusi, idan na fara da kai, ya kake kallon yadda shugabanni a Najeriya ke ladabtar da waɗanda suke zargi da wuce gona da iri wajen faɗin albarkacin bakinsu?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To da farko dai zan ce abin ya zama sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin shugabanni sun fara zama kamar abin mamaki kuma abin tsoro, domin muna aiki ne da tsari da ake kiransa na dimokuraɗiyya. Shi kuma tsarin dimokuraɗiyya tsari ne da aka gina shi akan 'yanci da kuma walwala, sannan kuma da shugabanci wanda mutane za su iya sukansa, sannan wanda mutane za su iya goyon bayansa. Sannan mun sani akan cewa dokokin Najeriya, wato constitution, kundin tsarin mulki, ya ba mutane dama su faɗi ra'ayinsu ba tare da tsoro ko fargaba ba. Sannan mun sani akan cewa ko a addini ba hana mutum ya faɗi gaskiya idan ya ganta ba. Ana ma ƙarfafa mutane idan sun ga inda ake ɓarna su fito su ce ana ɓarna a nan, ya kamata a gyara, kamar wani jihadi ne ma ta wata fuska. Sannan kuma muna cikin wani hali inda mutane suke cikin halin ha'ula, iyalai da dama ba sa iya ciyar da kansu, babu tsaro, babu wutar lantarki, babu ruwa, a makarantu a ƙauyuka ba malamai, sannan ba makarantun ma kansu. To mutane suna cikin wani hali, sannan a cikin irin wannan halin ne wasu suke ganin cewa idan wani ya fito ya yi magana to kamar ya kamata a hukunta shi. To wannan bala'i ne, kuma ya nuna akan cewa waɗanda suke mulkin Najeriya a yanzu ko dai ba su fahimci matsayinsu ba, ko sun ɗauka su sarakuna ne, ko kuma sun ɗauka cewar ana zamani ne na da irin na bauta wanda aka yi shekara 300 ko 250 da suka wuce. To wannan ba ƙaramar matsala ba ne, kuma ya fi faruwa musamman, ya fi ƙarfi, ya fi ƙamari a arewacin Najeriya inda talauci kuma ya fi yawa. Don haka idan mutum ya fito ya yi magana sai a ce ai an kama shi, ko ya soki gwamna, ko ya soki wani ɗan siyasa, ko ya soki wani basarake, sai a ce za a kama shi a rufe shi. To zamanin yin wannan.
Amma Malam Isa, wasu na cewar kalaman da masu sukar ke amfani da su ne suna da tsauri a ce an yi amfani da su a kan shugabanni. Ba ka ganin hakan yake sa waɗannan shugabannin ɗaukar matakan da suke ɗauka?
To idan mutum baya so a soke shi, ina ga gara kawai ya je ya buɗe shago a kasuwa ya sai da kaya, ko kuma ya je ya nemi sarauta idan gidansa akwai sarauta. Shi tsarin da muke ciki ne ya ba da dama a yi wannan sukan, ba wai wani ne ya ce sai an yi ba. Tsarin da muke ciki tsari ne na 'yanci na dimokuraɗiyya. Sannan yawanci idan kika duba kika gani kika tsaya, mutane suna cewa a yi tsauri, abin da ya sa shugabannin ne ina ga ba su fahimci matsayinsu ba. Sun ɗauka su wasu sarakuna ne na zamanin da, na zamanin bauta. Amma matsayinsu shine suna aiki ne domin al'umma, kuma mutane ne suka fita suka sha rana suka sha ruwa suka zaɓe su. Don haka mutanen nan suna da dama su yi musu suka kowane iri ne. A ƙasashe da yawa ma yanzu doka Da take hukunta ko ka ɓata sunan wani ko kuma ka gaya mutum wata magana marar daɗi, duka ana soke waɗannan dokokin. Saboda mutane suna cikin matsi, wani idan ya fito ya bayyana ra'ayin nan nashi shi kenan. Shi ya sa dole ne gwamnati da masu mulki su fahimta akan cewar duk abin da wanda kake mulka ya faɗa bai yi tsauri ba, ni a fahimta ta. Kuma idan ya yi tsauri, idan har ba wani ƙage ko sharri mutum ya maka ba, to akwai tsari, akwai doka, akwai kotu. Sai ka kai mutum kotu ka ce kai kana zargin ya maka kaza, ya maka kaza, ba tare da ka tura 'yan iska ko 'yan daba sun je sun ci masa mutunci ba. Saboda haka muna da dokoki a Najeriya da kotu, kowane laifi yana da tsarinsa. Idan mutum yana ganin an ɓata mar suna, ya je kotu kawai. Sai a je a yi shari'a, a yi hukunci. Amma kawai ka yi amfani ko da 'yan sanda ko ka yi amfani da 'yan iskan gari ko ka yi amfani da kuɗin gwamnati ka biya wasu 'yan iska su je su ci mutuncin mutum saboda ya soke ka, wannan ya saɓa wa doka kuma bala'i ne ga al'umma.
Haka zan sake dawowa gare ka, Malam Isa Sunusi. Naziru, a matsayinka na wanda ka ƙware a kan harkokin kafafen sada zumunta, dokoki da menene ya kamata a ce wani ya yi don faɗin albarkacinka. Waɗanne dokoki ne na yaɗa aikin jarida kake ganin masu sukar shugabanni ke bi da ake cewa sun take ko sun wuce gona da iri da kan kai su ga shiga komar shugabanni?
Yawwa, kamar yadda Malam Isa ya yi bayani, shi kansa aikin jaridan nan kundin tsarin mulki ne ya ba da shi, ya ba wa 'yan jarida da sauran al'umma dama su yi shi, kuma sannan akwai dokoki na Majalisar Ɗinkin Duniya waɗanda suka ba wa 'yan jarida dama da kuma sauran jama'a domin faɗa albarkacin bakinsu. To a don haka duk abin da ɗan jarida zai yi ko kuma wani wanda yanzu ma saboda samuwar kafafen sada zumunta su ma sun faɗaɗa misali wuraren da mutane za su iya zuwa su bayyana ra'ayoyinsu baya ga gidajen jarida na asali da aka sani. To don haka in dai mutum ya faɗi abin da ra'ayinsa ka tambaye shi ko kuma ya ga cewar wani abu da ake yi ba daidai ba, wanda ya fito ya faɗa ko ta faɗi ra'ayinta kan wannan al'amari domin wayar da kan al'umma, na farko kenan. Saboda shi aikin jarida asalinsa shine tallafawa al'umma su fahimci yadda ake gudanar da al'amura, ko dai na gwamnati ko kuma na ƙungiyoyi masu zaman kansu ko kuma na 'yan kasuwa, saboda al'umma suna da haƙƙi ciki. So duk abin da al'umma suke da haƙƙi a ciki, don wani ya fito ya bayyana shi ko ya bayyana matsayinsa ko daidai fahimtar da Allah ya hore masa ko ya hore mata, to wannan ba laifi ba ne ba. Aikin jarida yana ƙarfafa gwiwar a yi wannan. Abu na biyu shine idan mutum ya faɗi abin da bai ma daɗi ba, shi sa a turanci ake cewa ita harkar jarida kamar is a marketplace of ideas, wato wuri ne mutane suke zuwa su tallata tunaninsu da kuma fahimtarsu.
Baje kolin.
Yawwa. So idan mutum ya faɗi abin da bai ma daɗi ba ko ya saɓa ra'ayinka, sai ka zo kai ma ka faɗi naka ra'ayin, ka kare manufarka, ka kare matakan da ka ɗauka. Idan wasu manufofi ne na tattalin arziki ko na wani tsaro ko waye da kake ganin gwamnati ta yi daidai, sai gwamnatin nan, shi yasa ake da masu kare gwamnati da masu faɗa da yawunta da masu magana da yawunta da sauransu. Saboda haka sai ka fito ka faɗa, ka kare naka matsayin, saɓanin wanda 'yan adawa ko masu wanda ba su gamsu da matsayinka ba suka faɗa. Abu na biyu kenan. Shi yasa kuma su ma kafafen yaɗa labarai haƙƙi ne a kansu. Idan aka soki wani ko gwamnati ko mutum, wajibi ne wannan mutum yana da damar da zai kare kansa. Dan ya zo ya ce kun ba wa abokan hamayyata sun ce kaza da kaza a kaina, ina so ni ma in bayyana nawa matsayin, wajibi ne kafafen yaɗa labarai su ba su dama su kare kansu. Sannan idan mutum aka samu saɓani kan wani abu da wani yake ganin an ci zarafinsa ko an take masa haƙƙi ko kuma an masa ƙazafi, kamar yadda Malam Isa ya faɗa, akwai tsari. Kafafen yaɗa labarai misali akwai abin da ake kira ombudsman. Duka kafafen yaɗa labarai na Najeriya sun sa hannu akan wannan, wato hukuma ce wadda su suka kafa a kansu, ba ta 'yan sanda ba, ba kuma ta gwamnati ba, mai zaman kanta, wacce kuma masana ne ciki har da lauyoyi da tsofaffin editoci wanda suke jagorantar ta. Saboda haka duk wanda yake da ƙorafi zai kai gaban ombudsman. Ombudsman ɗin nan za su duba su gani idan kafar yaɗa labarai ta yi laifi, za su ce to ku kun yi laifi, ba ku yi daidai ba, saboda haka ku ba wani haƙuri ko ku fito ku ba duniya haƙuri, kuma ga abin da ya kamata ku yi, wannan ɗan jaridar da ya abu kaza ya saɓa wa ƙa'ida, a ci tararsa ko a dakatar da shi, ko ku yi sauye-sauye kafafen yaɗa labaran ku wanda za su tabbatar cewar irin wannan abubuwa bai sake faruwa ba. In kuma mutum bai gamsu da wannan ba, akwai kotu da zai iya zuwa ya yi, amma dai abin da ake almuhimmi ake so a kaucewa shine yin amfani da ƙarfi ba bisa ƙa'ida ba, kamar yadda Malam Isa ya magana. Saboda haka hukumomi ya kamata su fahimci cewar 'yan jaridan nan da kuma 'yancin faɗan albarkacin baki shine yake ba su damar su ma da suke zuwa su yi kamfen, su samu al'umma, su yi magana, su yi amfani da kafafen yaɗa labarai, su sayi talla. Ko biya ka je kai magana a kafar yaɗa labarai, 'yancin albarkacin baki ne, because in aka ga dama za a iya cewa ba za a sa tallan ka ba kai a matsayinka na ɗan siyasa ko gwamna ko shugaban ƙasa, saboda ai ba kai ka mallaki kafar yaɗa labaran ba, ta al'umma ce. To amma saboda tsarin mulki ya ba wa mutane dama, ko talla ka kawo dole a karɓa, ko da kuwa kana ɓangaren gwamnati ko kana ɓangaren 'yan adawa.
Haka Malam Naziru, matasa a Najeriya suna ganin kamar wannan hanya ita ce kaɗai take da suke da ita wajen bayyana ra'ayoyinsu. To sai aka zo kuma aka sami mishkila, suna yawan samun cin karo da shugabanni. A naka ganin, kana ganin matasan nan suna wuce gona da iri kamar yadda wasu mutane ke cewa wajen bayyana ra'ayoyinsu ko kuma wajen yin kira ga shugabanni?
To, alal haƙiƙa idan kika bibiyi abubuwan da suke faruwa a kafafen sada zumunta na zamani, saɓanin gidajen jarida na asali inda akwai editoci, akwai masu kula da shiri wanda suke tantancewa kafin a bayyana saƙonnin masu saurare ko kafin a bayyana a saki kowane irin rahoto. Kafafen sada zumunta babu wannan. Kowa yana da 'yancin da zai je ya bayyana abin da ya ga dama, ya sa hoton da ya ga dama da sauransu. Alal haƙiƙa mutane da yawa ba su fahimci yanda ya kamata su yi amfani da kafar sada zumunta, kafafen sada zumunta ba. So akwai ƙarancin ilimi, ƙarancin fahimta akan irin ƙa'idojin da ya kamata mutum su bi. Ba wai sai gwamnati ko wani abu ba, doka da kundin tsarin mulki na Najeriya ya ba wa mutum dama in wani ya ci zarafinsa, ya ɓata masa suna, ya ɗauki mataki shine ya kai shi kotu ya bi haƙƙinsa. To saboda haka ko ni ko ke, duk wanda wani ya je Facebook ko wani kafa sada zumunta ya ɓata mana suna, muna da 'yanci da za mu iya neman haƙƙinmu. To ya kamata mutane su sani cewar akwai ƙa'idoji, akwai abin da bai kamata ka wallafa ba wanda zai ci zarafin wani ko zai ɓata masa suna, wanda idan ya nemi haƙƙinsa kotu za ta iya samun ka da laifi. To saboda haka waɗannan abubuwa za ki dinga ganin su da yawa. Mutane su je wani zagi, wani a sa hoton da bai dace ba na yara ƙanana waɗanda bai kamata idan kafar yaɗa labarai ce ta gaske za ki ga ba za a sa ba, sai an rufe fuskar su. Saboda me? Saboda suna buƙatar a kare musu 'yancin su, saboda ba a san nan gaba idan sun taso yanda wannan hoton da aka wallafa zai yi tasiri a rayuwarsu ba. To saboda haka mutane da dama ba su fahimci irin wayannan ba.
Haka Isa, zan sake wannan Malam Naziru, zan sake dawo da kai kafin na manta da tambaya ta. Idan na dawo da Allah zaka mana bayanin waɗanne hanyoyi ne ko menene ya kamata a ce shi mai amfani da waɗannan shafukan sada zumuntan ya bi domin guje shiga cikin matsala. Malam Isa, ka ji abin da Naziru ke cewa akwai dokoki da ya kamata a ce mutanen nan ko matasa mu da ke amfani da shafukan sada zumunta sun bi domin bayyana ra'ayoyinsu. To amma rashin ilimi kamar yadda ya bayani da rashin sanin menene ya kamata su yi. Kana ganin yadda mahukunta ke ɗaukar, ya yi bayanin cewa za su iya ɗaukar matakin doka domin su bi haƙƙinsu. A Najeriya mun ga kamar yadda ne bayani yadda shugabanni ke ɗaukar doka a hannunsu kawai saboda suna da ƙarfi, a wane ya yi magana a kaina, maimakon su bi hanyoyin da ya kamata su bi haƙƙinsu. Kana ganin hanyoyin nan da shugabanni ko da attajirai ko ma da duk wanda yake ganin ya isa Suke bi domin ɗaukar haƙƙinsu ga irin sukan nan ya kamata?
To gaskiya idan kika dubi abin ta kowace fuska, hanyoyin da suke bi bai kamata ba. Yanzu misali yarinyar nan ta Sokoto, abubuwan da ta faɗa akan yadda aka yi watsi da mutane, yadda 'yan bindiga suke yi wa mata fyaɗe, suke sace amfanin gona, suke ƙona gonaki. Wannan abu ne wanda yake kowa ya san yana faruwa. To me ya sharri a cikinsa? Babu wani sharri a cikinsa, babu wani abin da ya saɓa doka. To yawancin matasan nan idan sun zo kafafen sada zumunta za su soki masu mulki ko 'yan siyasa, wallahi 80% ko kuma in ce kashi 90 gaskiya suke faɗa. Abubuwa ne da kowa ya san su. To amma menene, saboda ƙarfin mulki da ƙarfin kuɗi da waɗannan mutane suke da shi, suna ma iya abin da ake kira control a turanci, suna ma iya controlling ɗin abin da kafofin yaɗa labarai za su iya faɗa a kansu. Akwai kafofin yaɗa labaran da za ma su iya amfani da su a hana ma fitar da labari da ya shafe su, wanda idan ya fita ba za su ji daɗi ba. Saboda haka idan matasa sun fito suna yaɗa waɗannan abubuwa, shi yasa hankalinsu yake tashi. Domin su suna ganin suna da kuɗi, suna da mulki, suna da ƙarfin iko. Don haka abin da suka ga dama a al'umma shi zai faru. Kuma ko da kafofin yaɗa labarai ne, akwai kafofin yaɗa labaran da ake abin da a turance za a ce suke compromising, wato suke sayewa
Mm.
kai tsaye ko kuma ba kai tsaye ba. Don haka duk abin da yake faruwa yanzu, akwai jihohin da kwata-kwata ba za ka taɓa jin ma abin da yake faruwa a waɗannan jihohin ba. Saboda me? Saboda an riga an hana 'yan jarida ko an saye su, ko kuma mutane 'yan jaridan ma sun zama suna tsoron ma su fito su faɗi gaskiya. Don haka idan matasan nan suka fito suna faɗa waɗannan abubuwa, shine hankalin masu mulki yake tashi. Sannan su a ganinsu suna gani akan cewa saboda mutane suna bin su, ana musu roƙo, ana durƙusawa har ƙasa, ana gaishe su, ana zuwa neman kwangila wurinsu, ana zuwa neman kuɗin abinci a wurinsu. Don haka suna ganin cewa waye kai za ka fito ka zo ka gaya musu gaskiya. To ni a fahimta ta, abin da ni nake gani akan irin waɗannan abubuwa da ma ƙa'idoji da sauransu, abin da nake fahimta shine idan masu mulki suna yin abin da ya kamata, waɗannan abubuwan duka ma ba za su faru ba. Domin duka yawanci idan kika duba kashi 90 za ki ga wannan abin da matasan suke faɗa a kafofin sada zumunta da ke sa a kama su ko a ci musu mutunci ko a yi wa rayuwarsu barazana, abubuwa ne na gaskiya, ba wai ƙirƙira ba ne. Idan aka ce a je a yi bincike a tabbatar shin a gabashin Sokoto me yake faruwa, ƙarshen ta ma abin da za ka je ka tarar ya fi abin da ita wannan matashiya Hamdiya Sidi ta faɗa. Sannan an yi watsi da mutane, eh an yi watsi da mutane. Ka shiga cikin garin Sokoto ka ga mutane suna yawon bara saboda 'yan bindiga sun raba su da muhallinsu. To me abin ƙa'ida a cikin wannan abin? Menene abin da zai sa hankalin mutum ya tashi? Mai mulki na gaskiya idan ya ga irin waɗannan abubuwan ko ya ji irin waɗannan abubuwan, abin da ya kamata ya yi shine ya ma nemi wanda ya yi wannan sukan, ya zauna da shi ya ce, eh to na ji sukan da kai, mu ga abin da muke yi, mu ga abin da muke yi, mu ga abin da muke yi. Don haka idan aka yi haka, an nuna cewa ana mutunta mutane. Haka ake yi a inda mutane suka san darajar ɗan adam. Idan mutum ya maka suka, kana da dama kamar yadda Naziru ya faɗa, ka fito kai ma ka ce eh wannan abin da ya faɗa ba haka ba ne, ga abin da muka yi, ga abin da muka yi, ga abin da muka yi. Idan kana da hujjoji masu ƙwari za su gamsar da mutane su yi watsi da maganar wancan mai suka ɗin. Amma ba wai kawai a zo a ɗauki mutum kawai a kwashe shi ba. Yanzu kamar yarinyar nan an ma nemi ne a ɗauranta. Sannan akwai wani matashi bawan Allah Dadiyata wanda yake rubuce-rubuce a lokacin gwamnatin Buhari aka.
Mm. To kamar Malam Isa Sunusi ya sami matsala da network ɗin shi, kamar ya ɗauke. To Naziru, idan na dawo gare ya dawo, to madalla. Naziru, idan na dawo gare ka, menene kake ganin ya kamata a ce matasanmu sun kare wurin bayyana ra'ayoyinsu don kar su kai ga shiga matsaloli kamar irin yadda muke bayani akan Hamdiya haka?
Yawwa, so kamar yadda Isa ya yi bayani, magana ta gaskiya, tun da kin yi magana Hamdiya, abubuwan da ta faɗa ba abubuwa ne da suka saɓa wa doka ba.
Da zai sa a kai ga yi mata abin da aka yi mata. Saboda haka abu ne da duk wanda ya san ƙa'idojin magana da kuma amfani da kafafen yaɗa labarai zai yi Allah wadai da abin da ya faru. Idan ana magana ta gaba ɗaya cewar me mutane ya kamata su faɗa saboda su tabbatar cewar ba su kare ba su saɓa wa doka ba, shine cewar su tabbatar duk abin da za su faɗa abu ne da ya shafi al'umma, babu ƙazafi a ciki. An kuma kada ka je ka nemi wani, ka nemi mutum kai tsaye ka shiga cikin al'amuran da suka shafi iyalansa, misali, ko rayuwarsa ta sirri ko rayuwarta ta sirri. Idan jami'in gwamnati ne, in kai magana akan gwamnati da abubuwan da suka shafi mulki da al'umma, wannan abu ne na kowa da kowa, kowa yana da haƙƙi ya yi magana a kai. Duk wanda yake ɗan ƙasa ne ko ɗan jiha yana da damar da zai faɗi ra'ayinsa akan yadda ake gudanar da al'amura na wannan jiha ko na ƙasa. Saboda haka a kaucewa cin zarafin al'umma kai tsaye ko su ko iyalansu. Dan mutum yana mulki ba abin da ya shafi iyalansa ba ne, shi yake mulki. In dai ba shi ya shigo da wannan iyalan nasa cikin mulki ba, kamar yadda wasu suke yi, ‘ya'yansu su zo su ta facaka da kuɗin al'umma da abubuwa, ana ji ana gani, ko ana su ne suke ba su da mukami amma su ne suke controlling gwamnati. So wannan su suka ja a kansu. Sannan abu na farko kenan. Abu na biyu kuma shine ya zamantana cewa mutum ya yi iya ƙoƙarinsa ya fahimci me zai yi magana a kai. Misali, in kana so ka yi bincike ka tabbatar abin da za ka faɗa ɗin nan haka ne, abu ne ya faru ko ba haka ba. So saboda haka duk abin da za ka yi ka san cewa gaskiya kake magana a kai, wannan ma zai taimaka maka, zai ƙara ma ƙwarin gwiwa wurin yin abin da za ka yi da kuma baka kariya duk inda aka je. Inda aka je. Sannan kuma abin da ka san cewar misali baka da masaniya a kansa, to ka yi ɗan yi taka tsantsan kafin sakinsa. Sai ka ɗan ƙara bincike. Kowa yana da damar da zai ƙara bincike ya gani shin akwai wata kafar yaɗa labarai mai zaman kanta da ta rawaito wannan abun misali. Yawwa, sai kai amfani da shi. Saboda haka kada, saboda akwai mutane da yawa da suke rubuta saƙonni na ƙarya kan al'umma ko a WhatsApp ko a Facebook.
Haka idan na fahimce ka, mutum dai ya tabbatar cewa duk abin da zai faɗa yana da hujja, ko da an kama shi yana da inda zai fito ya nuna cewa ok, ga inda na samu wannan abin, ga labarin na, ga labari na, kuma ya kauce cin zarafin mutane da shugabanni kai tsaye. Malam Naziru, zan sake dawowa gare ka. Malam Isa, ka yi bayanin cewa duka abin da Hamdiya ta faɗa babu ƙarya a ciki. Duk wanda ke Sokoto da ma arewacin Najeriya ya san me ke faruwa, amma wasu na kuka da kalamanta. Kana ganin idan mutum zai fito ya yi suka akwai wasu kalamai da ya kamata ya yi amfani da su? Wasu na cewa kalamanta sun yi tsauri ma shugaba.
To gaskiya ni na saurari bidiyon Hamdiya, ni a gaskiya a tunanina babu wata kalma da ta yi tsauri, saboda idan aka kwatanta kalamanta da halin da al'ummar wannan yanki na arewacin Sokoto, kudu a gabashin Sokoto suke ciki, wallahi maganganunta ma sun yi sauƙi sosai, kuma ta yi amfani da kalamai ne na kwanciyar hankali. Domin a halin da muke ciki ya kamata ki sani a wannan yanki ne fa aka je aka kama sarki, aka yi masa dukan tsiya mai shekaru 70 da wani abu. Sannan kuma masarauta ta Gobir wadda take shekaru ɗaruruwa ta ita ce take mulki, ita ce babbar masarauta a ƙasar Hausa gaba ɗaya tun kafin ma a zo a yi jihadi a Sokoto da sauransu. Wannan masarauta wadda har yanzu tana da reshenta ɓangarenta a cikin Nijar, wato ƙasar Hausa ce fa, ba wai kawai maganar Najeriya ake yi ba. Aka kama wannan sarki aka masa wulakanci, aka masa kisa na gilla, amma ba abin da ya faru bayan nan. So idan kika tsaya kika duba, mutane za su yi shiru ne sai an kashe su gaba ɗaya tukunna su fito, sai su fito a ce sun yi amfani da kalamai. Sannan ni abin da nake so mutane su fahimta a kan irin waɗannan abubuwan shine, idan har mutum ya faɗi, idan mutum zai yi magana, ni na yi imani akan cewa kamar yadda Naziru ya faɗa, bai kamata mutum ya yi amfani da kalamai na ɓatanci ba, wannan babu daraja a cikinsa. Sannan mutum kar ya yi zagi ko wani abu. To amma ya kamata kuma mu ƙara sani akan cewa a bisa tsarin dimokuraɗiyya kana da haƙƙi ka soki shugaba, kana da haƙƙi ka soke shi, saboda shi ya fito ya ce yana so ya mulke ka, Ya bi dare ya bi rana ya karɓi ƙuri'arka, saboda haka kana da haƙƙi ka soke shi. Idan baya so a soke shi, to ya je ya buɗe shago a unguwarsu ya zauna ya yi kasuwancinsa. Idan mutum ya zo ya zage shi, to ya yi laifi, dole za a kai shi kotu a yi masa hukunci. Amma idan kana riƙe da asusu, kana riƙe da haja da dukiyar jama'a a hannunka, to wannan jama'ar suna da haƙƙi su sa maka ido kuma su yi maka tambayoyi akan yaya kake gabatar da mulkinka kafin ka ce ga Allah kuma ya tambaye ka dalla dalla ka yi bayani. Saboda haka ni a fahimta ta, abin da ya kamata shugabanni a arewa su yi da kuma matasa kada su yadda irin wanda abin da ya faru da Hamdiya ya kashe musu gwiwa. Domin idan kuka idan matasa
Yawa, shine ya kawo ni ga tambaya ta ta gaba. Ka ce matasa ko al'umma za su yi shiru ne har sai an gama kashe su. Baka ganin wannan mataki da ake ɗauka a baya, kai maganan Dadiyata, har yau ba shi ba labarin shi, ba a san yana raye ko a mace yake ba, ba wanda ya san halin da yake ciki. Baya ga kafin ma a kai ga Hamdiya, mun ga labari kala-kala da mutane suka shiga kwanan nan, yara ƙanana muka ga yadda aka kama su aka kulle su, in ba da dan da wani ya je ya gansu ba, da su ma haka za su ɓace ɓat. Ba ka ganin da irin wannan mataki da shugabannin nan ke ɗauka zai ƙara sa al'umma su yi shiru, gwamma ma sun gwammace su yi shiru kan ma mutum ya fito ya tofa albarkacin bakin shi akan duk wani abu da ke faruwa?
To kamar abin da aka yi wa Hamdiya, kamar abin da ake cewa tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro. Shugabanni suna yin irin wannan sai su samu wani su yi amfani da shi kamar misali. Saboda idan wani matashi ma yana so ya yi irin wannan abun, to zai ce a ba na so abin da zai shafe ni. Musamman ma kin ga ita mace ce. Saboda ita mace ce ma akwai abubuwa da yawa da aka yi mata waɗanda yake inda namiji ne ba za a masa ba. Saboda haka duk wata mace da take da manufar ta fito ta yi suka ko ta yi magana akan abin da yake damun al'ummata da 'yan uwanta, za ta razana, za ta tsorata idan ta ga abin da aka yi wa Hamdiya. Ana kiranta ana cewa ki yi ƙoƙari ki yi aure ko ki samu miji, yanzu waye zai aure ki, kina irin wannan, kamata yake mai da hankali akan rayuwarki kaza, ana mata barazana da shirme da maganganu na iska. To abin da yake faruwa kenan, a tsorata mutane, a razana su, su yi shiru, su yi shiru, su ci gaba da zama a ƙarƙashin mulki irin na zalunci da sace-sacen kuɗin al'umma da alfasha. Hanyar mota wannan, titin mota wannan ya gagari Najeriya, ba inda za ka je ka yi tafiyar kilomita 150 baka shiga rami ba a Najeriya gaba ɗayanta. Ni na gaya miki wannan, ba inda za ka je ka yi tafiyar kilomita 150 baka shiga rami ba. Babu wani birni a Najeriya da za ka ce akwai ruwa yana gudana, yana bayar da ruwa. Mutane bohol suke tona, kowa ya tona kansa bohol. Ba a ma maganar wutar lantarki. Saboda haka idan mutane a halin da ake ciki, mutanen Zamfara, mutanen Sokoto, mutanen Kebbi da wasu ɓangarori na birnin Gwari, kullum sai an sace musu mata, kullum sai an akwai ƙauyen da aka je aka kama mace, aka yi fyaɗe da 'ya'yan, aka yi mata fyaɗe a gaban 'ya'yanta, aka sa 'ya'yanta su tsaya suna kallo aka yi mata fyaɗe. Sannan shugabannin nan suna nan suna yawo da motoci na miliyan 300, 150, suna yawo, suna yawon banza da wofi, ba sa komai, kawai sai dai kwashe dukiyar al'umma. To idan mutane ba su fito sun yi magana ba, 'yan bindigan nan za su ci gaba da kashe su kawai, sai dai bayan an kashe mutane sai a fito da wata sanarwa ta ƙarya a ce a gwamnati ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Bayan sati kuma ki ji an ƙara kai hari. Yanzu cikin wannan satin gonakin da aka ƙona a ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara, Allah ne ya san iyakacin su. Wannan yunwar da ake ciki, hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta ce a iyalai 2 cikin 3 a Najeriya ba sa iya ciyar da kansu. Wannan sanarwa ce aka fitar da ita wannan makon. A wannan halin da ake ciki, mutanen ƙauyukan nan na Maru, ƙaramar hukumar Maru suka yi noma, 'yan bindiga suka je su suka ƙona musu gaba ɗaya abincin da suka noma. Sannan ni nake tabbatar miki har yau ɗin nan ban yi tsammanin wani ya kai musu ɗauki ba, ban yi tsammanin za su samu wanda zai maye musu gurbin asarar da suka yi ba. Saboda haka idan mutane suna cikin wannan dakura da damuwa, bai kamata a ce wai kuma wai dan mutum ya fito ya yi bidiyo ya sa a TikTok ko wani abu ya yi suka, sannan sai a kama shi a ce wai yana so ya ingiza mutane. Wani ingiza? Akwai ingiza mutane da ya fi yunwa, akwai ingiza mutane da ya fi rashin tsaro. Saboda haka idan shugabanni ba sa so a soke su, ba sa so a zage su, to dole ne su tashi tsaye Su yi abin da Allah ya ɗora musu, su yi abin da suka yi alkawari, su yi aiki da kuɗin mutane wajen gyara rayuwar al'umma, ba wai kawai su yi ta alfasha da facaka ba, suna ƙoƙarin su ci gaba da mulki, su ci gaba da sace-sace. Kamata ya su warware matsalolin. Idan al'umma ka warware musu matsalolinsu, ai akwai ƙasashe da yawa kamar nan Turai inda kike da kuma ƙasashen Laraba, akwai inda kyautatawar da shugabanni suke yi, wa ma ya damu ma da siyasa ma, waye ma zai yi wani magana akan wani abu, saboda babu ma abin da za ka yi magana akai. Amma kuma idan babu waɗannan abubuwan kuma a ce wai mutane su yi shiru, to gaskiya wannan kuskure ne.
Malam Isa, kana ganin za a iya cewa shugabannin a Afirka ko Najeriya ma da muke magana a kanta ba su san yadda ake shugabanci a ƙasashen da kai misali ba ne?
Sannan ba zai yi ba. Eh, ba su sani ba, kuma ko ma sun sani, su suna ɗauka akan cewar ita Najeriya an yi ta ne domin jin daɗin su da iyalansu, ba wai don al'umma ba. Sannan kuma ai suna zuwa ƙasashen Turan nan da ƙasashen Laraba, suna ganin yadda shugabanni suke kyautatawa. Yanzu misali zan baki, ko a nan Abuja idan kana tafiya da mota, kana tafiya cikin hankali, kawai wani bagidaje kawai ya samu mulki, kawai zai zo shi yana maka jiniya, har ma ya je ture wani mai tasi daga kan hanya, saboda shi yana ganin shi ya fi kowa. Sannan idan ya zo wajen danja inda ya kamata ya tsaya, ba zai tsaya ba, saboda shi yana ganin shi shugaba ne, ba wanda ya isa. To irin waɗannan abubuwan idan suka sun sani akan cewa a nan Turai da sauransu shugabanni suna yawo akan keke, suna yawo a kafa, ba ma wanda ma ya damu da su. Saboda me? Saboda suna biya wa mutanensu bukatarsu, sannan suna tsoron mutanensu. Abin da yake faruwa, mu shugabanninmu sun ɗauka akan cewa kawai mutane bayansu ne, sannan kuma abin da ya kamata mutane su yi shine su yi shiru, su ci gaba da zaluntar su, ta yadda a ƙarshe rayuwarsu ba za ta yi kyau ba. Sannan ni ina son in ja kunnen shugabanni a Arewa su sani akan cewa irin waɗannan soke-soke fa mafari ne, domin idan mutane suka je bango, mutum ya tashi ya ga shi matashi ne, bai sami ilimi ba, ba zai iya tashi ya yi iyalin kansa ba, bai da sana'a, kuma babu wani fata na cewa nan gaba rayuwarsa za ta yi kyau. Abin da zai faru nan gaba ba mai kyau ba ne. Mun gani irin yadda ya faru a wasu ƙasashe. Saboda haka ya kamata shugabanni ba wai su riƙa kama masu sukansu a kafofin sada zumunta ba. Kamata idan suka ga waɗannan suka su ɗauka, su ɗauke shi kamar wani babban saƙo ne, su ce, oh, to wannan ya faɗi kaza, ya kamata mu duba shi, yawwa, ina ne zan gyara, ina ne zan gyara.
Don yin gyara.
Amma ba wai kawai a ce a murƙushe mutane kamar yadda ake yi a zamanin shekara 300, 250 da suka wuce, zamanin zalunci da danniya ba. Wannan ba zai yiwu ba.
Malam Isa, Malam Isa, ka gaya mana girman wannan matsala musamman a arewacin Najeriya.
Danniya lokacin ta ya wuce. Intanet.
A matsayinka na jami'in hukumar da ke kula da kare haƙƙoƙin bil'adama, ya zuwa yanzu kuna da adadin yawan mutanen da aka kama da sunan sun soki gwamnati? Kuma wane irin taimako kuke ba su?
To gaskiya ba zan iya cewa ga yawansu ba, amma wallahi abin ya wuce duk yadda kike tsammani. Insha Allahu kafin ƙarshen shekarar nan akwai sanarwa da za mu fitar akan yawan mutanen da aka kama saboda sun yi rubutu ko sun saka wani saƙo a kafofin sada zumunta, kuma insha Allahu kuma Deutsche Welle za mu turo muku wannan sanarwa. Amma abin ya wuce yadda kike tunani. Ko shekaran jiya na ji labarin wani a Taraba ya yi ɗan bidiyo ne na TikTok akan yadda rashin hanya yake dagula rayuwarsu, an ce an kama shi. Akwai wani a shi ma a Taraba aka ce wani wai ya zo wucewa, matar wani sanata ta zo wucewa, wai ta ce me yasa bai bata hanya ba, shi ma aka kama shi. Waɗannan abubuwan suna nan da yawa, ba ɗaya ba ba biyu ba, kuma suna ci gaba da faruwa. Sannan za mu fitar da sanarwa akan wannan. Amma dangane da abin da ya kamata a yi, ni a fahimta ta shine ya kamata matasa kada su tsorata, kada su razana, su ci gaba da fitowa suna faɗin albarkacin bakinsu yadda ya kamata cikin mutunci, ba zage-zage, ba sharri, ba ƙage. Idan ba ruwa ka ce ba ruwa, gwamna bai yi mana ruwa ba, kuma ya sa a kasafin kuɗi cewa an ware biliyan kaza a yi ruwa, ba a yi ruwan ba, ko kuma an yi ruwan ba ruwa. Saboda haka ka faɗi gaskiya kuma kana da hujja, kowa a ƙauyenku ya san cewa gaskiya ka faɗa. Idan suka fito suka zalunce ka, insha Allahu Allah ba zai barka ba. Sannan akwai masu gwagwarmaya da yawa. Ko jiya mun yi taro a nan Abuja da manyan masu gwagwarmaya a Najeriya da waje akan cewa dole ne mu tashi tsaye mu kare mutanen da suke fitowa su faɗi abin da yake faruwa a rayuwarsu. Sannan idan mutum ya kama ka ko kuma ya Ya yi maka wani zalunci, kada ka yi shiru, ka fito ka faɗa, ka faɗi abin da aka yi maka. Insha Allahu za mu ci gaba da ganin ƙoƙarin ganin cewa mun kare waɗannan. Sannan akwai lauyoyi da muka yi taro da su, su ma sun ce ko a ina ne irin wannan ya faru za su tsaya wa mutum. Sannan ya kamata mutane su sani, ni ina so shugabanninmu da mu kanmu mu sani akan cewa yanzu fa muna zamani ne na ƙarni 21, akwai abin da ake kira intanet. Saboda haka intanet ɗin nan ya kawo 'yanci a duniya gaba ɗaya, ko har a ƙasashen Turai. Saboda haka 'yancin da intanet ya kawo, baka isa komai ƙarfin mulkin ka ka danne shi ba. Ana katse intanet, to yanzu akwai hanyoyin da zaka iya kaucewa idan an katse ta. Saboda haka shugabanni su sani akan cewa duk abin da suke ba zai ɓuya ba. Duk abin da suke yi ba zai ɓuya ba, zalunci ne ko sace kuɗin mutane ko menene, duka ba zai ɓuya ba, domin sirri yanzu ya ragu a duniya saboda intanet. Saboda haka su tsaya ne su yi abin da ya kamata. Ni ina tunanin cewa shugaba mai hankali, mai kirki, wanda yake fata ya rabu da duniya lafiya, abin da ya kamata ya mai da hankali a kai shine ya ga me zai yi ko da bayansa ko da lokacin jikokinsa za a ce ai zamanin wane rayuwar mu ta yi daɗi, mun ji daɗi, Allah ya masa albarka, Allah ya wa zuri'arsa albarka. Amma ba a yi ta alatsi ne ba, domin idan ka ma hana mutane su fito a kafar sada zumunta kana musu barazana, wasu za su je su yi ta addu'a ne cewa Allah ya yi musu maganinka da kai da mutanenka gaba ɗaya. Sabon Allah baya watsi da addu'ar wanda aka zalunta. Duk mutumin da ya kwana da yunwa saboda zaluncin wani, ya ɗaga hannunsa ya roƙi Allah, to Allah zai karɓi addu'arsa. Saboda haka mutane a tsaya muna magana cewa mu musulmi ne, amma babu musulunci a cikin abin da ake yi, babu musulunci a mulkin mu. Ana cewa ana shari'a, babu shari'a ko da taƙi ɗaya a cikin yadda ake gudanar da mulki, musamman a yankinmu na arewacin Najeriya. Talauci ya yi yawa, ana mana gori, ana zagin mu, ana cewa muna da almajirai, yaranmu suna bara. A maimakon shugabanni su tashi tsaye su yi maganin wannan, kawai su kullum kawai a je a yi mitin a nan, a ce wane zai yi mulki kaza, wane zai yi kaza, wane zai yi kaza. A ƙarshen mulkin ba kowa yake amfana ba sai su kansu. Sannan rayuwar tana ƙara tsauri, sannan yawan mutane yana ƙaruwa, sannan ana samun koma baya, 'yan kudu suna ci gaba ta wajen ilimi da ci gaba da infrastructure, wato a kayan more rayuwa. Mu muna nan muna baya. Idan kai ɗan arewa ne, damar da kake da ita ba ta da yawa saboda baka samu ilimi mai kyau ba. Saboda haka wannan abu ne da ya kamata mu tsaya mu tunani a kai.
Haka. To madalla, Malam Naziru, mecece kariya wato defense da mutum da ke bayyana ra'ayoyinshi zai iya yin amfani da ita idan aka kai shi gaban kuliya?
To akwai abubuwa da dama. Daga cikinsu shine damar da tsarin mulki ya bawa mutum na ya bayyana ra'ayinsa, wanda kowa, kamar yadda muka faɗa tun farko, kowane ɗan adam, kowane ɗan Najeriya yana da ko ɗan akwai banda kundin tsarin mulki ko kuma dokoki na Majalisar Ɗinkin Duniya da Hukumar Kare Haƙƙin Bil'adama ta Duniya da suka bawa al'umma damar faɗar albarkacin bakinsu. Tsari na dimokuraɗiyya, har ma a tsarin da ma ba ma na dimokuraɗiyya ba, za ki ga kundin tsarin mulki ya ba wa mutane dama su faɗi ra'ayoyinsu. Idan kuma ɗan jarida ne kai, akwai dokoki na musamman da suka ƙara bawa ɗan jarida dama, waɗanda suka ƙara tabbatar da muhimmancin aikin da muke yi, wanda shine wayar da kan al'umma da kuma saisaita shugabanni da kuma tabbatar da cewar waɗannan shugabanni ba a bar su sun ci karensu ba babbaka ba. A bar su sun yi abin da suka ga dama ba, kamar yadda Malam Isa ya faɗa, an sa musu ido. To wannan dama ce da mutum zai amfani da ita. Abu na biyu kuma shine mutum yana da damar ya nuna cewar abin da ya faɗa ɗin nan fa ya faru. In misali muna maganar abin da ya faru a Sokoto, a gabashin Sokoto yake faruwa, baya ga abin da Malam Isa ya magana. In kika tuna, a wannan yanki ne fa aka ƙona mutane da ransu. In bindiga Turji ya sa suka kai wa mutane hari, sannan kuma ya ƙona su suna cikin motar da ransu. Ba a taɓa yin irin wannan zalunci ba a Najeriya, ta'addanci, sai a wannan lokaci, a wannan yankin ne. Kuma har gobe babu abin da ya faru. Babu abin da ya faru. To mutane suna da dama, mutum zai iya bayyana cewar yes, abubuwan nan da muka faɗa abubuwa ne da suke faruwa. Ƙazamin mulki ake yi, babu ci gaba, babu gashi, sai kai amfani da Ibin alƙaluma ma da wanda suka nuna cewar yankin nan na Sokoto ko na Kano ko na ina ne shine mafi muni a Najeriya, ga talauci, ga yunwa, ga rashin tattalin arziki, ga koma baya. Ka je ka bayyana cewar abubuwan nan da ka faɗa haka suke, akwai hujjoji da suka nuna wannan. Sannan kuma shine yawanci waɗanda suke kai ƙara a irin wannan al'amura suna kaiwa ne da niyyar da zimmar cewar an ci zarafinsu. Saboda haka kai in kana so ka yi kariya, sai ka nuna cewar wannan abin da ka faɗa ba cin zarafi ba ne na wani mai mulki ko wata mai mulki. A'a, ka yi ne saboda me? Saboda abu ne da ya shafi al'umma gaba ɗaya. Kuma al'umma su ne gaba da kowa. Shi ma wannan mai mulkin ai tunanin burinsa shine ko takensa shine cewar al'umma yake shugabanta. To saboda haka duk abin da ya yi, al'umma suna da damar da za su faɗa albarkacin bakinsu ko kuma su gwada sa shi a sikeli su ga cewar shin ya yi alkawarin da ya cika ko bai cika ba. To saboda haka akan wannan ne mutane suka yi magana, ba wai a kansa shi a matsayin kansa na wane ba, a'a, sun yi ne a matsayin jiha, matsayin ƙasa. Don haka kamar yadda ma shi ai to shugaban Najeriya mai ci yanzu ba shi ya faɗa cewar kada a ji tausayinsa ba, saboda shi ne ya nemi cewar a zaɓe shi, don haka ya shirya ya yi ya tunkari ƙalubalen da yake gabansa. To saboda haka sai mutane su nuna cewar ai ga sun yi ne saboda al'umma. Kin gane cewar ba wai ba su ɓata mutum suna ba. Sannan kuma za su iya ƙara amfani da cewar su al'umma, mutane, ba kowa ne zai iya yin magana ba. Ba kowa ne yake da damar da zai yi magana ba. Mace da take cikin gida, yara da ƙanana da suke cikin wahala da halin yunwa, suke cikin matsi, ba kowa ne yake da damar da zai yi magana ba. Amma kai ɗan jarida ko kai da kake blogger a intanet kana da dama, saboda haka kana magana ne a madadin al'umma. A madadin al'umma, wannan ma wata kariya ce da mutum zai iya amfani da ita. Saboda yanzu kamar ke, ba kowa ne yake da damar da kike da ita da zaki interview da minista ko gwamna ko shugaban ƙasa ba. Amma saboda haka mutane na ƙasa, in kika samu wannan dama kina wakiltar su ne. Don haka duk tambayoyin da zaki ya kamata su zama tambayoyi ne da za su nuna da za su wakilci matsalolin al'umma. Ba wai bukatunki ba a matsayinki na 'yar jarida ba.
'Yar jarida, haka.
Saboda haka waɗannan abubuwa mutum ya haɗa su gaba ɗaya da ma sauransu, zai yi amfani da su domin nuna cewar abun nan da ya faɗa ya yi ne don gaskiya, domin wayar da kan al'umma, ba wai don cin zarafin wani mutum ɗan siyasa ko mai mulki ba.
To madalla Malam Naziru, mun gode sosai. Malam Isa Sunusi, mun gode sosai da kuka kasance da shirin Gaskiyar Magana, kuma da haka wannan tattaunawar tamu ta yau ta kawo ƙarshe. A madadin sauran 'yan uwa abokanan aiki, Binta Aliyu Zurmi ke muku fatan alkhairi daga nan Bonn.